Kulawarsa. Malamai sun faɗa cewa duk wanda yake samun sallah asubahi a cikin jam'i, to rayuwarsa za ta yi haske, kuma ba zai rinka tashi da ƙuncin zuciya da baƙin ciki da damuwa ba. Kuma ku jarraba ku gani, duk ranar da baka samu asubahi ba a cikin jam'i, ka makara, ka tashi biri-biri haka kai sallah a gida, to ranar in dai ba larurar rashin lafiya ba, to ko rashin lafiya ne, in dai ka saba, sai ka ji kamar wani abu ka rasa. Na'am, wani abu ka rasa ƙwarai da gaske, amma ƙarfin imanin shine zai sa ma ka ji kamar wato kamar baka jin daɗi. Me yasa? Saboda yau baka yi asuba a cikin jami'i ba. To kar ku manta kuma da alkhairan da ɗan adam yake samu, alkhairai da ɗan adam yake samu, tahowansa Allah yana kulawa da shi, mala'iku suna yi masa addu'a, zamansa a masallaci haka. Akwai mala'iku da suke canjin aiki da asuba a masallaci, kuma suke canja aiki. Ya zo a riwaya cewa masu aikin dare suna canja aikinsu ne su mala'iku da masu aikin rana da asuba. Da an yi sallah asuba nan, to shikenan, waɗancan sai su yi sama, waɗannan kuma sai su zauna cikin mutane kullum. To shine ake so wai bawa ya zamanto ka je masallaci, masu bayar da aikin nan mala'iku sun bayar kana nan, masu karɓa kuma sun karɓa kana nan. Kuma wani abu ne gajere, wani abu ne gajere. Wallahi wata ran sai ka ga baka nan. Wannan zuwan da kake na asubahin shine zai maka amfani a kabarinka. Mun sha faɗa muna maimaitawa, Allah ya nuna mana abubuwa da yawa a masallacin nan da muke gani don mu ɗauki darasi. Mutane da yawa muna tare da su kullum asubahin nan ba sa fashi. Ina dattijo na Alhaji Haruna, a can wurin zamansa, a can yake zama. Wurin yana nan, kafet ɗin yana nan, ginin yana nan, ƙur'anin da yake karantawa yana nan, amma shi yana ina? Baya nan, ya tafi yana kabari yana kwance. Yanzu ba ga shi kenan ba, yanzu a ce zo sallah asubahi ne. To kuma yan uwa, ya kamata mu gane rayuwa. Dukkanmu kowa yana da inda yake zuwa ya je wani abu nasa na neman duniya da abin da zai rayu. Shi ba a sakaci, ba a wasa a kai. Kowa in garin Allah ya waye ya san yadda zai yi wanka, ya san inda za shi. Yanzu nan da zan bi layi layi in ce yau idan ka koma gida kai wanka bayan ƙarfe 7 ko 8 ko 9 ko 10, wannan ce zan je wuri kaza, wannan ce zan tafi kasuwa, wannan ce zan tafi kaza, wannan ce zan tafi aiki, wannan ce zan je makaranta, wannan ce kaza. Kowa yana da inda zai je. Shi wannan yana da muhimmanci saboda neman ma'isha. To yaya ma'ishar da za ka yi ta kiyama, rayuwa ta har abada, ɗan uwana, har abada, ita wani shiri kai mata? A ce musulmi asubahi ta gagare shi, musulmi da yawa wasu suna nan wallahi ba sa iya tashi. Kaga mata suna aiko takarda, mata a irin karatun nan da ake ga mace ta aiko ce, da Allah malam ku rinka wa'azi, mazajen mu makotan masallaci ne amma wallahi ba sa tashi sallah. Mu dai matan za mu tashi mu yi, mu ji loudspeaker, mu bi sallah, mu ji karatu, mu yi komai, amma mai gida yana kwance. To bai tashi ba ma ballantana ya tashi yayansa. Akwai wanda wallahi sai dai yayansa zo masallaci amma shi bai zo ba, yana kwance. An yi magana ce, ya za ki takura mu, na yi ni da rana ina neman abinci, ina neman muku abin, yanzu ki zo ki takura mu ki hana ni bacci. Shi a ƙyale shi, baya tashi sallah sai bayan 7. 7 din ma saboda zai kai yara makaranta. Kai yara makaranta ya fi ya je sallah asubahi masallaci. Shi kan nan saboda kar a yi suspension ɗin yaransa ko kuma kaza ko kaza. Allah ya gyara mana halin mu. So albishir wallahi ga duk mutumin da Allah ya taimake shi yana iya miƙewa ya hana kansa bacci, ya zo ya sallah da masallaci da asuba, wannan abun farin ciki ne. Kuma ya kamata mutane ku sani cewa wallahi kowa yana son baccin nan. Kowa kullum ka tashi ji za ka yi kamar ka ɗan wuce. Kullum ne shedan zai zo ce ɗan ƙara. Haka annabi ya faɗa, ya ce shedan ƙusa uku yake kafa wa mutum. Hadisi sahihi, ƙusa uku yake kafa mutum.
Duk ranar da ka kwanta sai ya buga maka ƙusa mai ƙarfi, ya riƙe ka. Ƙusa ɗaya za ka ɓalle ta ne yayin da lokaci ya yi ka tashi kai miƙa kai zikiri. La ilaha illallah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wannan abin da muka karanta. To ka ɓalle ƙusa ɗaya da shedan ya maƙala ma. Ƙusa ta biyu ita ce ka tashi ka je ka yi alwala. Dan bayan wannan addu'ar ma fa ba kuɓuta ba. Ai wani sai ya azkarin ya miƙe ɗin, wallahi shedan zai ce ɗan huta, sai ya huta. Daga nan kuma sai dai ka ji ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tsoron Allah ce subhanallah ya makara. To annabi ya ce kusa ta biyu ba ka balle ta sai in ka shiga ban ɗaki ka yi alwala daram daƙam da alwalarka a hannu. To ka cire kusa biyu, saura ɗaya. Har yanzu ba a kuɓuta ba, don wani zai yi alwala ya komai a tirisita ɗinsa a ɗakinsa a falonsa zai zauna, wallahi baccin zai ɗauke shi, yi asara asubahi. To kusa ta uku ba annabi ya ce ba za ka cire ta ba sai ka fito daga gidanka ka zo masallaci ka zauna an yi jam'i. To wannan shine za ka cire wannan kusoshi guda uku da shi ɗaya makala ma kullum. Kafe mutane yake yi sosai da guduma mai ƙarfi. Jama'a ko kun san cewa salafu salih magabata na ƙwarai idan mutum ya rasa sallah zuwa ake yi ana masa jaje kamar yadda ake mutum ta'aziyya ta mutuwa. Yanzu nan uwanmu baban shi ya mutu ko ɗansa ya mutu ko waye ɗansa ya mutu, ba muna zuwa gidan mu mai ta'aziyya ba a shimfiɗa tabarma. To wallahi magabata cikin sahabbai da tabi'ai ɗin nan idan mutum sallah ta kubuce masa bai zo ba, zuwa suke aje a ce wani lafiya, lallai masifa ta samu wani. Saboda su a wajen su ba su da abin da ya fi sallar. Ni kuma ni da kai idan ba mu da abin da za mu yi ne sai mutum ya gaba abin da zai yi. Sallah ba shine wai priority ɗin shi ba. Lokacin da yake da hidindimu yake da harkoki bai yi sallar ba. Wannan masu ƙoƙarin zuwa kenan, ba ina magana ma wanda ma ba sa yi ba. So wani lokacin Allah zai yi maka ni'ima amma baka san yayi maka wannan ni'imar ba sai in ka kwatanta kanka da wani. Allah ya gyara mana halin mu, ya sa mu cika da imani. Bil munasaba yanzu za mu ɗora akan ibada annabi. Irin ibada, ibada jama'a, ribar rayuwa ita ce ibada. Idan Allah ya taimake ka kana da yawan ibada, mala ana kyauta maka zato. Wannan duniyar da bata da tabbas, bata da garanti, Allah ya taimake ka kana iya bautar da kanka. Aka ce a rinka yin addu'a, Allahumma sta'milna fi ta'atik, ya Ubangiji kai amfani da mu wajen yi maka da'a. Ya Allah ka bautar da mu, ya Allah kai ta amfani da mu ka samu yi ta maka da'a. Haka ake so kai addu'a, ya Allah ka sa in zama bawanka mai yawan yi maka sallah, mai yawan karatun Qur'ani, mai yawan biyayya gare ka. Babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babin da ya zo yake magana akan ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin da ake nufi da ibada shine wato ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda min qawlin aw fi'l. Suna ne gamamman suna ita ibada ga dukkan abin da Allah yake son sa kuma iya yarda da shi. Duk abin da Allah yake so, duk abin da kuma Allah ya yarda da shi, ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda min qawlin aw fi'l, na daga magana ko kuma na daga aiki, abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi shine ibada. To a nan ku lura da wani abu guda, duk abin da Allah baya son sa in mutane suna so sun yi shi to ba ibada ba ne, ko da kuma muna ganin suna kwana a masallaci suna yi. Sannan duk abin da Allah bai yarda da shi ba, ko da mutum ya kwana yana yi, ya ɗebi rayuwarsa gaba ɗaya yana yi, to wannan abun ba ibada ba ne, sunansa bid'a. To wani zai iya ce, to yaya Allah zai yarda da shi kuma ya so shi? Na'am, yanda Allah zai yarda da shi kuma ya so shi shine Allah shi ya ce a yi ibadar, sannan kuma annabin sai ya koya mutane ga yadda ake. Duk wata ibada to akwai magana Allah akai, duk wata ibada to akwai bayanin manzon Allah akai. Babu wata ibada wanda annabi bai yi bayani akan ta ba. So kenan duk wata ibada da mutum zai yi ko a ce ya yi, to ya tabbata tana da base, tana da wato shimfiɗa, tana da madogara. Idan an tambayi mutum wa yayi, zai ce Allah ne ya ce a yi.
Yaya aka yi? Ga yanda annabi ya yi. Amma ka zo kana ibada, kana bauta, ko zikiri ko salati ko wani abu, ka zo ana ta rikici da kai, kana yi wani yana cewa bai da asali, amma ka kasa ganewa. Kana ibadar wani yana cewa bid'a kake yi, aikin banza kake yi, kuma ka kasa zuwa ka je ka tambayi malamanka su baka aya, su baka hadisi akan wannan ibadar da kake yi. Ka ce a kai tunda haka ka tarar ana yi, to kai haka za ka yi. To akwai waɗanda za su wayi gari a kiyama za su zo da tarin aiki, amma Allah ya ce za mu mai da aikinsu ya zama ƙura, kamar ƙura. Ka san ƙura duk abin da ta zo kawai yaɗuwa take, a banza ta tafi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Gashi sun yi aikin, Allah ya ce za mu mai da shi haba'an mansura, yanda ka san iska ƙura ta zo ta kwashe abu ta watsar da shi kurin karmami kawai, bai da wani amfani. So ka yi ibadarka da hujja. Sallah ne, akwai dalili. Zikiri ne, salati ne, lalle ka tabbata annabi ne ya ce a yi, akwai shi a riwaya. Allah ya hutar da mu, akwai littattafai na ilimi, akwai hadisai da ingantattu da marasa inganci da ma na ƙarya. To yi ƙoƙari ibadar da kake yi ka ga a wani aji take, a cikin ayoyi ne, a cikin hadisai ne, hadisan ingantattu ne, to sai ka je ka yi ta yi. Amma ba aya, ba hadisi, ko na ƙarya babu, a zo a tabbatar da kai kawai saboda wani malami ya ce a yi, kai kuma ba za ka saba wannan malamin ba, to wallahi asara ba ƙaramar asara kai ba. Ibada kenan ta zama irin annabi yadda annabi ya ce a yi. Shi yasa malamai Allah musu albarka, dan kada a bar mutane sakaka, ibadar ma sai aka yi mutane taqyidi, aka ruwaito aka ce ga yadda annabi yake yi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد وبشر بن معاذ قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن المغيرة بن شعبة قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه، فقيل له أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا؟ حديث بخاري، حديث مسلم، حديث ترمذي. Daga Al-Mughira ibn Shu'ba, wannan Mughira ibn Shu'ba sahabi ne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin sakatarorin Annabi, marubuta wahayi. Allah ya kara masa yadda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah wata rana, sallar dare, hatta tafakhat qadamahu, har sai da diddigensa suka kumbura suna fitar da ruwa. Don Allah mu ji wannan hadisin. Sallan nafila ce, ba ma ta farilla ba. Yayi sallah annabi a matsayinsa na annabi da Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, ya rangwanta masa, ɗan aljanna ne garanti. Ya tashi ya yi ta yin sallah da daddare har sai da diddigensa i kumbura saboda daɗewa a tsaye, bayan ya kumburan kuma yana furzar da ruwa. Sai aka ce da shi, a ta takallafu hadha, yaya za ka ainihin wato kallafa wa kanka wannan, ka tsaya kana sallah har diddigenka sai ya kumbura? Kamar misali in ka daɗe a zaune za ka kafarka kamar ta kumbura, ta yi irin abin da ake cewa dayi ɗin. Ya za ka yi wannan? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bayan Allah ya yafe maka abin da ya gabata na zunubinka duka da abin da ya jinkirta, komai ba, da wanda ya yi gabata da wanda zai zo duk an yafe ma. Kai zaman ka mana, kai baccinka kawai, kai kan ba ka samu tiket ba. Manzo Allah ce, to yanzu bayan Allah ya yi min wannan abun, afala akunu abdan shakura, to ni kuma ba zan zamanto bawa mai yi wa Allah godiya ba? Allahu akbar. Kaji, ashe in Allah ya wa mutum ni'ima, ashe yana yi wa Allah godiya ne da yi wa Allah bauta. Yayin da Allah ya baka lafiya ni'ima ce, to yi godiyar da zaka yi wa Allah, ka yawaita sallah. Yayin da Allah ya baka dukiya, ni'ima ce dukiya. Godiyar da zaka yi wa Ubangiji, ka ta ciyar da wannan dukiya don taimakon addinin Allah.
Yayin da Allah ya baka lokaci, ni'ima ne lokaci. Godiyar da za ka yi wa Ubangiji, ka zama abdan shakuran, ka yi amfani da lokacinka wajen tara wa kanka sakamakon lahira. Kun ga dai ya jama'a, ko annabi ko yi sallah ko bai sallah ba, ko yi qiyamul laili ko bai qiyamul laili ba, ko yi sadaka ko bai sadaka ba, ko yi kaza ko bai kaza ba, shi fa daman an riga an gaya masa an yafe mai, shi dan aljanna ne. Wannan magana Aisha ce ta gani da daddare, ta ga ya tashi ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi sallah. Ya yi sallah, ya yi sallah. Kafar ta kumbura, ta ce haba ya manzan Allah, kai haƙuri, ka hutar da kanka. Kaji. To wannan ita ce sunnar fa karam kallah. Ai ƙwarai kuwa, wannan ita ce sunna, Ahlus sunna na ƙwarai masu raya dare kenan. Ba faka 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 mu ne sunna, ko ka tsaye da gemu ko ka yi wane ne ko ka yi menene baka ibada, shirme kake wallahi. Ga Ahlus sunna baya iya tsayawa ya jure wa sallah, sallah ta farilla, sallah farilla a matsayi yake. Ko jiyan nan wani sai da ya zo magana, ko jiyan nan sallar isha'i, wai ya ga na zo sallar isha'i, wai shi da tafiya ma zai wallahi. Ce ya san yau za a yi karatu mai tsawo. Subhanallah. Wallahi malam, kuma cikin yan uwa ana tare kullum. Na ce to ka yi wa kanka wannan sifar munafiki kenan. Ƙwarai kuwa, haka ya zo a riwaya, ya zo a hadisi, munafiki baya son tsayawa a sallah, bai son daɗewa a sallah, bai son ibada, gaggau gaggau. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Far far far, hab hab, Allahu akbar, sami Allahu akbar, ya gama, ya gaba. Kuma abun mamaki, tsakanin magariba da isha'in yini duk lokacin awa ɗaya da wani abu yana waje suna hira fa. Hirar banza, shi ya zo ya zauna ma ya ɗan ɗauki ƙur'ani ya karanta ma bare yi ba. Subhanallah. In lalacewar mu ta kai da bara mu iya jurewa mai sallar farilla mu ji daɗi mu bauta wa Allah, mu ji cewa mun yi wa Allah bauta minti 15 mu ba wa Allah mai sallar farilla ba, ai mun yi asara. Wallahi mun yi asara, mun yi asara. So kar mutum ya yaudari kansa wallahi. In ka ji cewa baka so ka yi ibada, ka ba wa Allah lokacinka, ka tumci imaninka wallahi. Sahabbai cewa aka yi riwaya in sun shiga sallah ba sa so su gama. Duba bambancin mu da mu su, mu ko so muke mu yi yanzu yanzu mu gama mu tashi mu tafi. Na'am, babin tsawaitawa da tsanantawa yana nan, annabi ya hana kar a tsananta, kar a kuntata, kar a yi abin nan. Amma mu abin da ma aka ce ma na tsanantawa ma ko kwatarsa ma ba ma yi kwata. Saboda inda za a kawo maka riwaya a gaya maka abin da annabi yake karanta a magariba, sallar magariba kaga ita ce ba a tsawaita. A magariba an karanta ma abin da annabi yake karantawa, abin zai ba za ka cewa mu ana ma karɓar sallolin namu. Wallahi na je Masar, akwai wani masallacin da na je na gaisa da limamin, wani dan uwa ya je kai ne, limami ne a cikin unguwa ne. Daman su wannan wanda ma san mai raunin imani ne ma bai zai je ba. Haka makalla wallahi a raka'a ɗaya suratul baqara yake karancewa tas, ƙwarai ku sai ya sauke ta gaba ɗaya. Kuma ina gaya ma Alhaji Ibrahim, du masallacin nan ba wanda bai girme shi ba, tsoho ne takob gaba ɗaya, furfura ne a jikin shi. Suratul baqara gaba ɗaya sai ya sauke ta min awwaliha ila akhiriha, suna tsaye. Ina jin ko masjidu taqwa dama ake cewa wannan gurin ko masjid. Wallahi ni kawai ni da naje na gama kawai zuwa ne daman na gan shi mu gaisa da shi in jaddada imani na nima. Nace yanzu wannan tsohon duba yanda yake. Allah idan zai tashi sai ya dafa wani abu ya rinkura fari solge masa gaba ɗaya. Daman fa sallar isha in an fara ta ba a kammala sai irin 10 ko 11. Asubahi ko daman sai rana ta kusa fitowa. Wato ashe akwai dai masu yin dai za dai su kamanta. In an ce annabi ya karanta sura kaza waje kaza to sai ga suna yi sauransu.
Almuhim ba cewa aka kai haka ba, bai zai yiwu ba a karanta surar Baqara a yanzu, ba zai yiwu ba, za ta karantu ba, tana buƙatar wajen awa 2 fa misali, karatu dai mai kyau ko sama da haka. To amma ka gane cewa akwai mutanen da su shauƙi suke su yi wa Allah bauta, suna shauƙi. Na sha gaya mana a gidan mai wallahi sai mu tsaya mai awa 3 awa 4 muna jiran mai, man 3,000. Eh, a banki sai mutum ya yi awa 1.5 yana bin layi, kuɗinsa ne fa, ba ba shi ya je karɓa ba, kuɗinsa ne. Sai ka yi awa 3 ko awa kaza kana bin layi, ko za a je a sa wani thumbprint, ko za a yi BVN, ko za a yi wacece, federal ta ce, Central Bank ta ce. Akwai wanda suke zuwa tun asuba, tun asuba za su zauna suna jira har sai an rufe bankin nan, kuma ba su samu, kuma su yi haƙuri, kuma gobe su dawo. Ba wanda suke zagi, sun yadda. To Allah ya ƙara mana imani. Annabi yana tsayawa ya sallah hatta tatafattara, a wata riwaya intafakhat qadamahu, diddigen su kumbura. Daman sallar dare akram kallah in ya tashi manzo Allah bakara daman ya wannan bakara ina share ta ake gaba ɗaya, ya karance ta, ya shiga suratul nisa'i ya gama da ita, ya yi suratul Ali Imran du gaba ɗaya. Ka je ka buɗe Qur'anin ka da Allah ka ga shafi nawa ne, takardu nawa ne, kuma ka gwada wata rana kafin ka gama karanta bakara, Ali Imran, nisa'i zai ɗauke ka awa nawa? A raka'a ɗaya annabi yake, raka'a ɗaya, kuma yana yin raka'a 11. Malam lokacin ma albarkar sama na daɗin ya fi na yanzu. Dan mu yanzu ka fara wannan kafin ka je ma za ka je ma ina jin sai dai ka je ai assalamu alaikum. Wannan ƙarfe 3 da ake tashi ba za ta isa ba. Duk da cewa lokacin dare yana da albarka sai ga an ɗan sassamu. To annabi da yana da kyau mu sani, kuma wata rana mutum ya jarraba, dan ba wai ana karanta ne dan tarihi kurin shikenan mu ji mu ce masha Allah Allahu akbar mu tafi mu bace ba, a mu jarraba. Wanda bai haddace ba ya samu wutarsa, ya samu ƙur'aninsa ƙarami ya riƙe, ya haska fitila, yana dubawa, yana tsaye, yana karantawa. Ka yi wa kanka training ɗin tsayawa ma a sallar. Akwai wanda za ga ya dake ya tsaya sosai, wani ko da yar gajeriyar sura ne sai ya canja tsayuwa, ya gyara nan yana yi, wani hatsaki ma zai yi ma ya gaji da tsayawa. Allah ya gyara mana. Wannan hadisin sahihi ne, Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Allah ya ƙara masu afuwa da jin ƙai gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana ta yi wa ubangijinsa bauta, ya bautar da kansa hatta atahu liqin, har mutuwa ta zo masa. A wata riwayar Umar ya tambaye shi ya ce, ya manzon Allah, ya za ka ɗora wa kanka wannan mashakka a cikin wannan ibada? Allah ya yafe maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina so in zama bawa mai yi wa godiya Ubangiji na. Duk wannan ni'imar da Ubangiji ya mun, ba da abin da zan masa irin in bauta mai. Hadisin yana nuna mana muhimmancin ijtihadi da himma akan ibada da kuma rashin dogaro da matsayi. Kar mutum ya ɗauka ni ina da matsayi bari in saki jiki. Akwai wanda ya kai annabi matsayi? Akwai wanda ya kai shi ɗaukaka da daraja? Babu. To amma da matsayinsa da darajarsa da ɗaukakarsa, ka duba yadda yake tsaya ya yi wa Allah bauta. To kakka yadda dan Allah ya baka wata dama kai sakaci wajen bin Allah. Kuma yawaita ibada alama ne na cewa lalle bawa yana yi wa Allah godiya. Sallah ne, karatun Qur'ani ne, salatin annabi ne, kai tai wannan yana nuna kana yi wa Allah godiya. قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حتى ترم قدماه. قال فقيل له أتفعل هذا وقد جاءك أن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا. حديث الترمذي إيرن وانشان حديث ne, amma wannan riwayar Hassan ce. Abi Huraira ne ya ruwaito wannan, wancan riwayar Abi Qatada. Ku rinka lura da hikimar da yasa ake maimaita hadisan. Wancan sahabin Abi Qatada ne, Akwai riwayar Umar dan Khattab, wannan kuma riwayar ta Abu Huraira, akwai kuma riwayar Nana Aisha ita ma. Manzo Allah ya yi sallah hatta tarima. Tarima ɗin nan shi yake daidai da intafakhat, da tarima da intafaka. Intafaka alwaramu, alwaram kumburi, tarima kumbura. To kafar ce ta kumbura, sai aka ce da shi ya za ka aikata wannan? Hakika kuma gashi ya zo maka, Allah ya riga gafarta maka zunubinka gaba ɗaya da wanda ya gabata da wanda zai zo. Ya ce a to ba zan zama bawa mai yi wa Allah godiya ba. Shi ma hadisin nan yana ƙarfafa wanda ya gabace shi ne na ainihin wato nuna ibada da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake. Jama'a kada ku manta da wani abu, shi fa ma'asumi ne Annabi, ma'asumi ne, babu ma zunubin da wai ake ta cewa zunubi zunubi ba yi da shi. Annabi bai da laifi ko ɗaya. Allahu akbar, ko ɗaya zunubi ko ɗaya, littafinsa na zunubi babu ko ɗaya, tunda Allah ya masa alƙawari ya yafe mai. Wanda bai da zunubin nan ko ɗaya fa shi yake wannan bautar. Ni ko ni da kai wayo aka ce da ana haskawa mutane zunuban su gani, to wani da bai zai iya bacci ba. Subhanallahi alazim. Akwai zunubin da zaka ta ɗiban sama baka san ma kana ɗiban shi ba. Kwashe kwashe kenan, wal iyazu billah. Allah ya mana afuwa. Allah ya mana afuwa. Ali bin Abi Talib ya ruwaito yana cewa inna qauman abadullaha raghbatan fatilka ibadatu tujjar. Ya sifanta mutane ne akan yi wa Allah bautar ma. Akwai 'yan cuwa-cuwa suna yi wa Allah bauta ne saboda wata buƙatar su. Idan yana nema a wajen Allah, ka gani, zai dage da azumin nafila. Wani abu yake nema, yana neman aiki ne, yanzu zai zama salihi. Kuna fahimta na kuwa? Yana neman aiki, yana neman makaranta, yana neman admission, ko yana neman babansa ya masa wani abu. Ya je gurin malami, malami ya ce ka bi Allah, ka je kai ta sallah. To wannan sallar ba wai kai Allah ya yafe mana wannan, Allah gafarta mana, astaghfirullah wa atubu ilayh. Wato wannan sallar da yake ba wai tsabar sha'awar yayi wa Allah bauta yake ba, wata buƙata ce yake so, so da ya samu wannan biyan buƙatar shikenan. Kamar ɗan kasuwa ne, yana zuwa ya zuba jarinsa ne, yana zubawa, yana zubawa, yana zuba don me? Don ya samu wani amfani, amfanin na duniya. To ibadatu tujjari kenan. Yace akwai mutanen da inna qauman abadullaha rahbatan fatilka ibadatu al'abid. Akwai masu yi wa Allah bauta suna jin tsoro, tsoron ukubarsa, tsoron kamunsa. To wannan bautar bayi kenan. A bauta masa ana jin tsoron kada ya cafke mutum. Eh ƙwarai kuwa, dan lalle kuwa inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana nan a madakata. Wannan aya tana da ban tsoro. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a mafaka, yana nan a madakata, ya makale, yana nan yana jiran kazo. Kuma kowa sai ya je, ba wanda bai zai je wajen Allah ba. Annabi ya ce ma minkum illa sayukallimuhu Allah, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah yawm al-qiyamati laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani mutum guda ɗaya a cikin ku wallahi ranar tashin kiyama da sannu sai Allah ya magana da shi ga da ga, ko ɗan tafinta babu, wani ma shamaki ma tsakaninka da shi babu. Ko ku yawaita ibada ko ku takaita. So wani tunanin me zai gamu da shi a kiyama, kada Allah ya masa kaza, kada Allah ya masa kaza, wannan shi yasa yake wa Allah bauta. Yace akwai kuma waɗanda suke wa Allah wato bautar saboda gode wa Ubangiji, kamar wannan riwayar kenan. Fatilka ibadatul ahrar, yantattun bayi. Ya musu, ya musu, ya musu, ya musu, sai su yi wa Allah godiya, su yi taimai bauta. To ba a so mutum ya zamanto yana yi wa Allah bauta ne saboda wani abu da yake nema, da ya samu wannan abun shikenan. Kamar misali, mutum yana neman wani mai gidansa ya biya masa kujerar Makka, ya je ta sallah da daddare yana cewa Allah ka sa Alhaji ya biya mu, ya Allah ka sa Alhaji ya biya mu, ya Allah, yana ta yi.
Da ya tashi qiyamul lailin nan zai tuno saboda wannan addu'ar ne. Ana biya masa kujerar, ba buƙata ta biya ba, shikenan. Salla wa qama li amrin kana yatlubuhu, falamma qada dhalika al-amr qala la salla wa la sama. Yayi sallah ne wa qama, yayi qiyamul layli li amrin kana yatlubuhu, saboda wani abu da yake nema. Falamma qada dhalika al-amr, yayin da wannan buƙata ta biya, qala la salla wa la sama, ya ce ba magana azumi, ba magana sallah kuma. Sallah wa sama kenan, yayi sallah yayi azumi. So jama'a, mu yi bautan nan don Allah. Kada ka je kai ta sallah kawai don kana neman ofa a wata ma'aikata. A ka yi ka hada da wannan, kana yi kuma ɗin ka hada da addu'a. Ana so a yi ibada tabbas, a yi nafila, a gaya wa Allah, wannan akwai wannan babin. Amma kai ya zamanto wannan dalilin shi yasa kawai kake bautar, idan ka samu kuma ka daina yi. Shi Allah kawai wato ana masa harka ce ta wato fire brigade approach. An samu gobara, lokacin za a nemi 'yan fire brigade, shine amfanin su. Ba a soya Ubangiji wannan. Allah ka azurta mu da bauta maka koyaushe. قال حدثنا عيسى بن عثمان ابن عيسى بن عبد الرحمن الرملي قال حدثنا عمي يحيى ابن عيسى الرملي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم يصلي حتى تنتفخ. Duk fasara wannan ne, tatawarram ko tawarram ko intafakhat ko tantafikha qadamahu, kafafun su kumbura. Fa yuqalu lahu ya rasulullahi taf'alu hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Qala afala akunu abdan shakura. Wannan hadisin riwayar Abu Huraira ne, almajirin Abu Huraira a nan Abu Salih. A can kuma riwayar da ta gabata wannan ita kuma almajirin Abi Huraira Abi Salama, in kun lura da isnadin. Abi Salama almajirin Abu Huraira, Abi Salama ya ce Abu Huraira ya faɗa, wannan kuma Abu Salih ya ce Abu Huraira ya faɗa. So bayan da za a yi kawo maka hadisi mai ma'ana guda ɗaya face dole akwai wani bambanci ko yaya, ko na lafazi ko a isnadi. Yawwa, wannan kenan. قال حدثنا محمد, شما حديثي ne sahihi ko Tirmidhi ya rawaito shi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل. To nan kuma ga Nana Aisha ta zo, ita ma za ta ba da labarin sallar annabi da daddare. Ya jama'a, muna magana ne akan qiyamul layl. Qiyamul layl, tsayuwar dare. Yaya ibada annabi take a da daddare? Allah ka azurta mu. Faqalat, tace kana yanamu awwalal layli thumma yaqumu, fa idza kana min as-sahari aw tara thumma ata firashahu, fa idza kana lahu hajatun alamma bi ahlihi, fa idza sami'a al-adhana wasaba, fa in kana junuban afada alayhi min al-ma' wa illa tawadda'a wa kharaja ila as-salati. Hadisin Bukhari, hadisin Muslim, hadisin Nasa'i, hadisin Imamu Tirmidhi, duk sun ruwaito. To shi kuma wannan ga yadda Nana Aisha ta ruwaito yadda annabi yake yin ibadarsa, wani samfuri ne na daban. Kana yanamu awwalal laili, annabi in ya zo yana yin bacci da wuri. Gaskiya ne, ɗabi'ar manzon Allah yana bacci tun farkon dare. Kuma bil munasaba, abin da malamai suka ce, duk wanda yake so ya rinka tashi, ya tashi da daddare ya kiyamul laili, to ya rinka bacci da wuri. Bacci da wuri yana taimakawa a tashi da wuri galibin mutane. In kuma ma mutum ɗabi'arsa ko bai kwanta da wuri ba yana iya tashi, to kuma akwai gajiyar da jiki da shiga hakkin jiki. An yadda kana iya tashi duk lokacin da ga dama, to amma kuma jikinka yana da hakki ka kwanta da wuri. Kwaramniyar da kai zirga-zirga, faɗi tashi, shiga can, tuka mota, sauke nan, ɗauko wannan, je ka wannan, ayi mitin, ayi waye, wani abun yana gajiyar da kai, to akwai buƙatar ka kwanta. Shine ai Allah ya ce waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha wa banaina fawqakum sab'an shidada. Dare sutura ne, da rana kuma ma'asha, aje a ta nema, da daddare kuma a kwanta a huta. Shi sa wani yana da ka'ida, Allah ya taimake shi, ai duk ƙarfe 9 na yi bacci. To kaga wannan yayi, Allah ya taimake shi, bai da matsalar kiyamul laili. A duk inda 10 ta kai ina kan filo na. Yana da ka'ida, ba irin ni da kai ba ne sai yanda ta zo mana kawai. Wani lokacin ƙarfe 2 a kwanta, wani lokacin 12 a kwanta. Yana da matsala mutum ya daidaita lokacin baccinsa in dai ba wani uzuri da ya gindaya ba. Ya zama kana da ka'ida, haka ake so, ka'ida, ka'ida.
Karfe kaza ka kwanta, ko iyalinka sun san ƙarfe kaza ka yi bacci, lokaci kaza ka farka. Amma kwaramniya da abin nan, kallace kallace, mutum yana kallon wannan, ya shiga tashar duniya, ya duba can, ya shiga America can, ya je CNN, ya shiga Jazira, ya yi dariya, ya shiga can, ya duk ya cinye lokacin, bai farga ba sai ga ƙarfe 2 ya kwanta. Ya za a iya tashi asubahi? To ka zama kana da ka'ida, zai taimaka maka ƙwarai. To annabi yana yanamu awwalal layl, tun farkon dare sai ya kwanta bacci. Idan ya kwanta yayi bacci, yayi bacci, sun ma ya qumu, sannan sai ya tashi. Ya qumu, ya tashi ya ci gaba da yin sallah. Fa idza kana min as-sahari, idan har dab da lokacin asuba ya zo, shine as-sahar, wannan lokacin da ake yin sahur, ko ba ka ba ne, shine as-sahar. Daman shi sahur ai an ari kalmar sunan sahur ne daga sunan lokacin. Shine can Allah ya ce cikin Zariyat, wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na ƙwarai muminai, wa bil ashari, dab da asubahi zaka tarar da su idan su biyu suna ta istighfari. Dab da asubahi a farke suke, astaghfirullah, astaghfirullah. Wata fa'ida, wannan lokacin lokaci ne na istighfari, yana da amfani. Hum yastaghfirun, Allah mahalicci mu fa shi yake faɗin wannan, na ƙwarai bayinsa. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Kuma wannan lokacin na sa'ar din malam shine lokacin da ya kowanne daɗin bacci. Ai duk bacci ba da daɗi, ai daɗin sa dab da asuban nan. Kaga lokacin kiran farkon nan da ladane suke yi, ba ai sai kai da gaskiya ai. Sai dai bayan Allah da ma suna riga ladanan ma, kafin ladan ya tashi ma shi tuntuni ya daɗe yana fafatawa. Wannan kuma zaɓi ne Allah yake zaɓen wasu daga cikin bayinsa. Sai dai mu yi addu'a da ni da kai, Allah samu cikin wannan layin. To annabi idan ya zo dab da asubahi as-sahar autara, sai ya wuturi. Wuturi shine marfin sallar dare, ma'ana alama ne cewa to mun gama ibadar dare kuma za a fuskanci ta rana. Magariba ita ce marfin sallar rana, shi yasa aka yi tamara. Duk sallolin za ku ga suna da ko dai huɗu ko biyu ko, amma ita magariba sai ga guda uku ne. To ita sallah sunnarta shine ana rufe ta da raka'a ɗaya ne. Yanzu sallolinmu na rana gaba ɗaya, asubahi biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba fa uku, ma'ana kirib sallar rana an gama. To kuma isha'i an shiga na dare kuma. To bayan isha'in nan za a yi shafa'i da wuturi, ko za a yi salloli bayan an yi isha'i a zo a yi ta yi, a yi ta yi. To abin da za a rufe shine sai a yi wuturi ƙwaya ɗaya. Wannan shine hikimar. To yana yin wannan. Ka ji wani abu mamaki, a lele wannan lokaci na sahar ɗin kuma wani zubin sai ya tashi ya tafi shimfidarsa, ya yi ibada, ya yi ibada, ya yi ibada, ya gama sallarsa ta dare, to sai ya tafi shimfidarsa, a ta ila firashihi. Fa idza kana lahu haja alamma bi ahli. A wannan lokacin ne in yana da buƙata sai ya alakar aure da iyalinsa, shine alamma bi ahli. Alamma ai jama'a ahlahu, idan yana da buƙata. Kaji an ce in yana da buƙata, in bai da buƙata shikenan. To fa idza sami al-adhana, idan annabi ya ji kiran sallah, wasaba, yanzu sai ga zabura. Yana jin kiran sallah annabi zabura yake, Allahu akbar. Wasaba nahada, sai yunkura, asra'a, yi sauri, duk abin da yake yi sai ya aji. An zo an kawo a riwaya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da a gidansa, wato yana tare da iyalinsa a gidan shi, yana taya su tankaɗe, yanka abun nan, hura wuta, gyara gari, waye-waye da sauransu. Aka ce matan suka ce yana jin an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai a ga ya ajiye komai take gaba ɗaya, ko minti ɗaya bai sai bari. Maza maza sai ya shiga turakarsa, sai ya je alwala, sai shirya, sai masallaci. Ko me yake yi in dai sallah ne to bari yake. Shi kuma haka yake. Yayi wannan ne dan ni da kai mu koya. Allah ya ba mu ikon bi. Sai yunkura, sai ya tashi.
Fa in kana junuban afada alaihi min alma, idan yana da janaba, yayi alakar aure da iyali kenan, to sai ya je ya zuba ruwa. Wa illa, in ko ba haka ba, tawadda'a, sai ya je alwala tunda ya dan kwanta yayi bacci. Wa kharaja ila salati, sannan ya je ya wuce sallah. Duk da cewa baccin annabi ba kare alwala ba ne, amma wannan babu ta'lim, ana karantar da mu ne. Sai ya je sallah. To kun ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. An tambayi na Aisha ne, sai ta ba da labari a irin abin da ta gani sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sallar dare ta annabi sallallahu alaihi wasallama mafi yawanta an ce raka'a 13 ne oba gaba ɗaya. Aisha ta ba da labari ta ce amma fa kai kar fa ka tambayi tsawonsu da kyansu ba, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Raka'a 11 ne, amma magana kyau da tsawo kan ma ka yi tambaya. Iyaka yin sallar ake da gaske. Idan ya tsaya ya yi awa 1 ko awa 2 a tsaye yana karatu, to idan ya yi ruku'i fa sai ya yi kwatankwacin wannan tsayuwar. An ku fahimce ni? Idan ya yi awa 1 a tsaye yana karatu, wannan tsawon suratul baqara da suratul ali Imran da waye da yake karantawa, to in ya sunkuya Allahu akbar na ruku'i, to iya wannan kwatankwacin wannan tsayuwa da yi, to sai ya maimaita ta a ruku'i. Idan ya zo sujada, yakan kwatanta daɗe wanda ya yi a ruku'i ya yi a sujada. Daɗewa yake a sujada, ita gaya wa Allah. Saboda abin da ya sa shi manzon Allah ya ce mafi kusancin bawa, mafi kusancin yadda bawa yake samu da ubangijinsa, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Idan kana so ka ce yaushe ne bawa yake dab da Ubangiji, lokacin da ya kafa goshinsa a ƙasa. To shine manzo Allah yake cewa ku nace da addu'a cikin sujada, ku yi ta addu'a, kar ka yadda ka kafa goshinka kana sujada ba tare da ka gaya wa Allah bukatunka ba. Lokaci ne mai tsada, kuma Allah yana gaggawan karɓan addu'ar da aka yi ta a cikin sujada. Wani ya tambaye shi ya ce, ya Rasulallahi, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya manzan Allah, ina so in zama ina kusa da kai a gidan aljanna, ina tarayya da kai a gidan aljanna. Sai ce to fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni da in sama maka wannan buƙata din wa kan kanka, ka yawaita yin sujjada, ka yawaita yin sallah, ka yawaita yin sujjada, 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 sujjada. Ko a kiyama idan aka zo tashin alkiyama, a shafa'atul uzma da ake bayani, wannan babban ceto yadda kowa ya shiga uku ya rasa inda zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai kuɓutar da mutane daga cikin wannan yanayi. Idan ya zo me zai? Sujjada. Kafewa zai goshinsa gaba ɗaya ya kafa a ƙasa, ya yi wa Allah kirarin da bai taɓa yi masa ba a duniya, ya yi masa yabon da bai taɓa yi mashi ba. Malam, sujada zaƙi ne da ita, sujada daɗi ne da ita ga wanda amma Allah idatar da shi ya san muhimmancinta. Wani gani zai wallahi a takura yake. Shi yasa abun tausayi a karam kallahu kaga irin wata sallah da wasu mutane suke malam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haba akaram kallahu. Kuma akabar, akabar. Yana ɗora goshin nan yadda ka san akan gaushin wuta ya ɗora, ya ɗaga. Kuma abin tausayi suna nan a wasu masallatan limamai ne ma, ana nan kuma ana bin su. Ka san shi Bahaushe abin da ya damu idan ya samu jagora, ba dai wani masallaci ne ana limanci ba, ko ma yaya ake yin sallar kurin, ai dai yayi ya sauke, ba dai Allah ya ce a je jam'i ba, annabi ya ce an je jam'in an yi. Ayya ayya, kamar yadda ka san ba za ka hau matacciyar mota ba in za ka yi tafiya don kar ta je ta yi haɗari da kai da kifar da kai. Wallahi akwai limaman da suna kifar da mamansu. A nitse ka kafa goshinka kai sujada, ka yi wa Allah kirari, ka gaya masa abin da ake gaya masa, sai ka ɗaga a nitse, ba matsala. Wannan 'yan mintunan ba za su rage ka da komai a rayuwarka ba. Nana Aisha ta ba mu wannan labari irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ibada. Malamai suna faɗa cewa Wanda yake so ya rinka tashi da daddare ya kula da wannan abubuwa kamar yadda na faɗa, ya kwanta da wuri. Na biyu, idan zai kwanta ya rinka yin alwala. Na uku, ya rinka kwanciya irin ta sunna, ya kwanta ta ɓangarensa na dama. Na huɗu, ya rinka yin addu'a. Ya rinka yin addu'a. Duk wanda yake so ya rinka tashi da daddare, kula da wannan abubuwa: kwanciya da wuri, alwala. Ba dole ba ne alwalar, ba tilas ba, amma an so mutum ya kwanta da alwala, tana da daɗi. Baccin ma nan musamman za ka yi. Addu'a, kwanciya ta ɓangaren dama da muka karanta yanzu. Na huɗu suka ce a daina cin abinci ana kwanciya. Duk wanda yake so ya tashi da daddare ya daina yana gama cin abinci ya ce a bashi filo. Wannan ko ba aya ko ba hadisi ma haɗari ne a rayuwarka ma. Yanda ka san bom kake tayarwa a cikin cikinka wallahi. Cin abinci kana ci ka kwanta shi yake kawo waɗannan matsalolin ga su nan. Hawan jini, likitoci suna faɗa. Wannan karatun ku je ku tambaye shi a wajen likitoci, za su gaya mu. Wanda yake gudun kada Allah ya jarabe shi da wannan ciwo na hawan jini, to ya daina cin abinci yana kwanciya. Ciwon suga yana taimakawa ƙwarai, ka ci kana ci ka kwanta. Badana da matana, ƙiba, ka ga mutum nak kamar zai fashe, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Cin abinci a kwanta. Sannan kuma yawan cututtuka a jikin mutum. Duk mai wannan wato baya zama lafiya, koyaushe yana cikin cuta, ciwon kai, zazzaɓi, ciwon ciki, gudawa, ciki ya kumbura. Shi yasa ina so, na sha faɗa a karatu, ku lura da tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu tun da ana gama magariba ake cin abincin dare ga wanda za su ci. So za su ci abincin daren nan, su yi maciya, su yi ciyayya, su zauna su hira, su tafi masallaci. Bayan sun dawo masallaci kuma su dan zauna su jira, ana fifita a ƙofar gida ana jira, an samu awa 1, awa 2, sai su je su kwanta, baka da matsala. Amma duk mutumin da yake bari sai ya gama kwaramniyarsa, ya je ya yi harkarsa, ƙarfe 10 na dare a zo a kawo mai abinci, ya zo ya sa shi a gaba ya nake shi, sannan ana gamawa ya wanke bakinsa, ya shiga toilet, ya zo ya kwanta. Ai iya matsala kenan. Kowa ya san yadda ya kamata yi. Kuma wallahi malam, lafiya nan tana da muhimmanci. Duk wanda ya bari ya kassara lafiyarsa tun yanzu zai samu matsala. Wataƙila Allah ya baka nisan kwana, amma za ka ƙara shi kwanakin naka cikin ciwo da cuta. Kullum ƙwayoyi, kullum asibiti. Da yawa mutane suna gamuwa da cututtukan da su da kansu suke nemo wa kansu, suke gayyato wa kansu cutar, ba su fahimta ba. Wannan karatun ba wai a babin addini kaɗai ba fa, ku je ku tambayi likitoci, an jima za su ba ku labari. Sam likita ba zai baka dama ka ci abinci ka kwanta ba, bai da amfani, la da rana wala da daddare. Ana so a ɗanyi wani motsi ko yaya. Don Allah in ba inda za ka je, ka tsaya a tsakar gidanka kai ta tsalle, tip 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 tip. In ka ga ka kwashi minti 30, 40 ko awa 1, to sai ka je ka ɗan watsa ruwa, ka dai san wani abu, ka ɗauko wannan ka ajiye, ka ɗan san wannan ka ajiye, ko ka fita ƙofar gidanka ɗan zagaya layin unguwar, ka je ka dawo ka kwanta. Wallahi shi ya fi maka lafiya. Amma yana da daɗi malam, kana cin abinci kwanta akwai daɗi, sai ka je kasala sai kwanta. Yanda ka kwantan nan haka abin nan zai zo ilafke maka, ka samu matsala. So mu kula da shi. Malamai sun ce a daina cin abinci ana cika ciki ana kwanciya, yana da illa, ba zai ma barka ma ka tashi ba da wahala, ko kuma ka tashi da ainihin wato ciwo. To in ta kama larura haka ɗin ta kama mutum bai ci abinci ba, to sai ya samu abu mara nauyi, ko yar kankana kaɗan sha, zai yi maka maganin yunwa, ko ɗan lemo, ko ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu zai yi maka, ko ɗan ayaba, ko nono haka ba mai yawa ba, ɗan kaɗan haka, ko shayi. Kaga khafif ne, shayi da biredi la yadurruka, ba zai cutar da kai ba. Akwai irin makaroni, wata makaroni ta musamman da suke na ga ana sayarwa a wannan, ba ta da nauyi kwata-kwata. In ka ci ba za ka ji ta dame ka nak ba. Amma tuwo yana da daɗi da daddare, amma yana buƙatar lokaci. Daman shi gwamna ne, sai da lokaci. In an ci a bashi lokaci ƙwarai da gaske. Allah ya gyara mana rayuwar tamu. Dole tafi da lafiya, dan inda lafiya ne duk wannan jawaban da muke, sai in muna da lafiya za mu yi. Idan ba mu da lafiya ai akwai matsala.
Allah gyara da mu. Sai hadisi na ƙarshe. قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس وحدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس أنه أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته. Abdullahi dan Abbas shi kuma yau gashi yake ba mu labari. Kun ji duk sabon suna ta shan bamban ko? Yanzu kuma ga Abdullahi dan Abbas shi kuma zai ba mu labarin sallar Annabi. Ya kwana a wajen wato khalarsa, innarsa kenan, ita ce Maimuna. Maimuna yar uwarsa ce. Fattaja'tu, ya ce, fi ardil wisada, da na zo kwanciya, yaro ne ƙarami a lokacin, ya ce da na zo sai na samu filanta, sai na kwanta akan filo. Kamar yanzu yaro ya hau kan filo, kaga yaro ƙarami ai zai iya hawa kan filo ya bacci ma akai ko? Kai ne babba sai ka sa kai, shi kuma gaba ɗayansa zai hau shi. Yace to sai na kwanta. Wattaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi turiha. Annabi shi kuma, ni na kwanta akan faɗin filan, annabi kuma ya kwanta akan tsawon filan, ma'ana ya ɗora kai ya matashi. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta idan tasafa al-lailu, annabi yayi ta bacci har sai da dare ya raba gida biyu, aw qablahu bi qalil. Ku kula, sai da dare ya raba gida biyu. Yanzu sai ka lura ka gani yaushe ne ne rabin dare kai yanzu a awanninka. To wani lokacin annabi daga rabin dare ya daina bacci. Ba a zo a ta rikici da kai da kadika mata sala ba. Kullum kai dan buga bodi, kullum kai a baya kake sallah, kullum a ba Ustaz, kullum kullum kai an idar da sallah kai ne mai cika raka, baka da rabon sahun gaba a asubahi kai kullum, ba a ranar da za ganka a gaba, saboda ka zama addicted akan wannan abun, ka riga ka saba, gangan jikinka ya saba, kai daman shugaban masu makara ne. Kakka yadda da wannan. Tun rabin dare, au qablahu bi qalil, kai ko kafin ma rabin daren da kaɗan, au ba da bi qalil, wani lokacin kuma bayan dare ya raba biyu sai ya dan ƙara kaɗan. Fasai qadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi, sai ga manzon Allah ya farka, sai na ga yana share bacci daga fuskarsa. Haka annabi yake jama'a, in ya tashi daga bacci sai haka, sai ya share fuskar, ya murje idansa haka, murjewa, saboda wannan yana taimakawa wajen korar bacci. Kaga ashe shi kansa manzon Allah dagewa yake yi. Shi sa ni da kai mu ma aka ce mu dage mu daure. Mu kenan yanzu nan ban shigo fa babin mata ba tukunna, wannan sai wani sati, matan aure da sallah asubahi ko matan aure da kiyamul laili. Allah ya ji kansu da mu da su gaba ɗaya. Abin ba a cewa komai. Wani yayi duk abin da zai yayi, faɗan, yayi surutun, yayi menene, ya zo yana watsa ruwa, ta ce ba ruwa ba, bokiti guda ma in ka dama ka zuba mu, ina nan ba za ta tashi ba. Sai dan ya gama lafka mata bargo kenan. ثم قرأ العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران. النبي شاري بچي a idansa, sai na ga yana karanta ayoyi guda 10 na ƙarshen suratu Ali Imran. Kaga wata fa'ida kenan daga cikin addu'o'in da ake an tashi a bacci, ana karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila, har zuwa ƙarshen ayoyin nan. In ka irga su ayoyi ne guda 10 waɗannan annabi kullum in ya tashi bacci baya alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur, annabi sai ya karanta su. Kak babban aiki kenan. Sai na ga ya karanta. Kar ku manta kuma in zai kwanta bacci yana yi qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, amanar rasulu, ayatul kursiyu, duk wannan yana karantawa. To kuma in ya tashi kuma ya karanta wannan, ya daga kansa sama ya karanta waɗannan ayoyi. Sun makama ila shannin mu'allakin fatawadda minha, sai ya miƙe sai ya je wata salka, shan salka ina irin buta ta fata, buta ta fata da ake zama mata ruwa a da, sai a sa ruwan ya kwana, in ya kwana yana da ɗumi, haka suke yi, sai su zuba ruwansu a buta su ajiye, dan in sun tashi da asuba sai su yi alwala shi da ɗan ɗumi-ɗumi, saboda ba hita a lokacin. Ga ta a rataye, fatawadda min hayi alwala da wannan ruwa. Abdullahi dan Abbas yake faɗin wannan. Fa ahsana alwudu'a, annabi ya kyautata alwala. Thumma qama yusalli, sai na ga ya tashi yana sallah. Qala Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ni ma fa qumtu ila janbihi, sai na koma gefansa, amma gefen hagun ɗinsa. Fa wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si. Kaga yaro kenan, Ai ana tsayawa a daman liman ne ko in za a yi sallah ko biyu ba daman shi kake tsayawa ba? To yaro ne shi bai sani ba tun da yarinta, sai ya tsaya a hagun annabi yana yin sallah, shi ma sai ya koya, irin kamar yaro ya ga kana yin abu ya zo ya koya. Kuma yara daman suna da imitation sosai, suna koya. Yasa aka cin kana aikin alheri kai a gaban 'ya'yanka don su gani. An nuna wani yaro ɗan ƙarami, wallahi yaro ƙarami yanzu ya fara yin tafiya ko magana baya yi, ya tarar da babansa yana bacci. Yaron nan sai ya tashi ya ɗauko sallaya, ana nan ana ta nuna shi a Facebook, ana nuna a WhatsApp. Yaron sai ya tashi ya je ɗauko sallaya inda mamansa suke ɗaukowa, sai ya shimfiɗa. Da ya zo sai ya ta tashin babansa, ya ja shi, uban kuma sai ya tashi, sai yaron sai ya zo ya tsaya akan sallaya, sai ya haka, sai ya nuna baban ya haka, baya fa magana. Uban bai gane ba da bacci bacci, sai yaron sai ya ruku'i, ruku'in da ya sai kafa goshinsa a ƙasa, ma'ana ka yi sallah. Wallahi yaro ƙarami abun mamaki wannan yaro mawhub, Allah ya masa baiwa. So shi yasa nan Abdullahi dan Abbas shi ma da yana yarinta, da ya ga annabi ya tashi sallan nan sai ya miƙe ya je ya bi shi, inda ma zai tsaya ma a gefen liman din bai sani ba saboda tsabar yarinta, sai ya tsaya a hagun ɗinsa. To sai annabi sai ya yi aiki a sallah dan a nuna mana ɗan ƙaramin aiki a sallah baya cutarwa. Sai ya sa hannunsa ya kamo kan Abdullahi dan Abbas ya dawo da shi damansa. Shine ya ce fa qumtu ila janbi fa wada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si thumma akhadha bi udhnayya ko bi udhni al-yumna, ya kama kunne na na dama, fa fatalaha fa salla rak'ataini, ya jawo kunne na na dama ya riƙe shine fa fatalaha din, ya riƙe kunnen ya jawo ya jawo, sai na ga ya raka'a biyu. Bari ku ji lissafin yaro. Ya ce fa salla raka'ataini, ya raka'a biyu, summa raka'ataini, ya raka'a biyu, summa raka'ataini, ya ƙara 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 raka'a biyu. Yana da hadda. Ku irga ku ga raka'ataini raka'ataini guda ɗaya guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Raka'a nawa? 12. Qala ma'anun sitta marrat. Ka gani? Ma'an mai riwaya ya ce sau shida. Summa autara, sai na ga yayi wuturi, yayi ƙwaya ɗaya. Kaga wannan shi ke nuna cewa ashe wani lokacin annabi yana ƙiyamun laili raka'a nawa? Raka'a 13. Tunda yayi 12 yayi ɗaya. To kuma an nuna mana ya ake ƙiyamun lailin. Biyu ai sallama, biyu ai sallama, biyu ai sallama, biyu ai sallama. Shine salatul laili mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi wahida. Ka duba yadda yaron nan ya riƙe, bai ma kuskure ya faɗa sau uku ba, sai da ya faɗa iya adadin. Thumma taja'a hatta ja'ahu al-mu'adhdhin, sai annabi yake shingida. Bayan ya gama wannan yake shingida. To jama'a, idan annabi yayi qiyamul laili, yayi sallah, yayi sallah, ya gaji, to yana dan samun shimfiɗar sa haka ta sallar, sai ya dan kishingida haka, ya dan dogara da ɓangaren sa gefe guda. Kawai sai ga mai kiran sallah ya zo, mai sanarwa. Faqama fa salla raka'ataini khafifataini. Abdullahi dan Abbas ya ce sai na ga ya tashi yayi sallah raka'a biyu masu sauƙi. Waɗannan raka'a biyu masu saukin nan su ne raka'atanil fajri. Daman su Fatiha kaɗai ake so a karanta. In an tsawaita a yi Fatiha da kulliya ko Fatiha da kulhuwa ko kuma da wasu ayoyi da aka ambata. Amma inda za ka yi Fatiha kaɗai, an ce babu sallar da annabi yake ta da gaggawa da wurwuri irin rakatan alfajir. Kai, Nana Aisha take cewa wani lokacin ma sai ka ce wai shin annabi ya ma karanta Fatiha kuwa? Ka duba rahamar Ubangiji, saboda an bautu da daddare an daɗe ana yi wannan, sai aka yi su khafifatai. Thumma kharaja fa sallar subha, sannan ya fita yi sallar asubahi. To kaji sallar daren annabi, biyu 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 biyu, wuturi, sai kuma rakata alfajir, shikenan. Allah ya ba mu ikon koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Allah ya ji kan mamatan mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.